أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan safiya na yau na Lahadi, kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau na Lahadi shine sirrin tsarin jiki mai ƙarfin gaske. Insha Allah idan ka yi wannan sirrin, Allah sai sa katangan ƙarfe tsakaninka da makiya, ko mutum ko aljannu. Insha Allahu Allah Ubangiji zai tsare ka duk inda kake. Allah zai tsare ka daga hannun miyagun mutane ko azzaliman bayi. Allah zai tsare ka daga gare su. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a kan comment section ko WhatsApp namu don neman ƙarin bayani. Jama'a, amma idan za ka tura message a WhatsApp, dan Allah ka tabbatar ka tura abin da yake da muhimmanci, kada a yi gaisuwa kawai. Tambayar ka ko abin da kake so kawai ka tafi kan haka a kan tsaye nan. Amma abin da muka yi bincikawa a cikin taurari shine wato wace irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko wanne irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi, kuma da abubuwan da ya kamata ka ringa yi da abubuwan da ya kamata ka bar su don samun ci gaba a rayuwa. Domin akwai wasu mutane suna sana'an da bai kamace su ba ne, ko suna aikata wani abun da bai dace da su ba, shi yasa suka kasa samun nasara a rayuwa a kan harkokinsu. Amma idan kana buƙata, sai ka tabbatar kafin ka ce za ka tuntuɓe mu, sai ka tabbatar ka san wato ranar da aka haife ka da watan da shekaran, wato date of birth ɗinka, ko a miladiya ko a hijiriya. Insha Allah idan ka san wannan shine zai ba mu damar bincika akan taurarinka. Amma in dai baka san wannan ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah Ubangiji shi kaɗai ne masani game da al'amura bayinsa, kuma Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. In dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun farin takarda, farar takarda mara zane ake samowa, sai a rubuta wannan ayar, wato waja'alna min baina aidihim saddan wa min khalfihim saddan. Shi ake rubutawa kafa bakwai, amma ga yadda ake rubuta shi. Idan ka ɗauko alkalami, bayan ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai ka ɗauki numfashinka, sai ka rubuta waja'alna min baina aidihim saddan wa min khalfihim saddan, sai ka tsaya. Ɗauki numfashi, sai ka saki numfashinka, sai ka kara rubuta ɗaya. Na uku, sai ka kara ɗauki numfashi, sai ka kara rubuta ɗaya. Sai ka kara saki numfashinka, sai ka kara rubuta ɗaya. Haka za ka rubuta har ka gama rubuta wannan kafa bakwai ɗin nan. Idan aka ce ka gama rubuta kafa bakwai, sai ka samu gayan fura. Idan ka samu gayan fura, sai ka dama shi. Ina fata kowa ya san fura. In baka san fura ba, ka ga hoton fura na. Idan ka samu, sai ka dama wannan furan. Idan ka dama a cikin ƙwarya, kuma za ka iya je wajen wanda suke sai da fura da nono a dama maka. Idan aka dama maka, idan ka sha, sai ka ga idan ka sha, har ka sha furan har ka je ƙarshe, idan ka wanke ƙwaryar, sai ka ga akwai wasu ‘yan tsakuwa ko akwai wasu ragowan fura inda ba niƙe ba a ƙasa. Ko guda nawa ne, ko Guda ko kwali ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne, sai ka ɗauka. Idan ka ɗauka wannan abin da ka wannan ragowa abin da ya ki noƙo a cikin furan da ka samu a ƙarshen abin da ka sha ɗin nan, shine za ka ɗauka, sai ka je ka sa a cikin wannan layan da ka yi ɗin nan, sai ka sa a ciki, sai ka naɗe, sai ka mai da shi laya, sai ka je a rufa ma shi fata, amma farin fata. Amma idan aka gama rufa maka, sai ka dinga sa a jikinka ko aljihu. Idan ka sa a jikinka, insha Allahu Allah zai tsare ka daga dukkanin wani, daga miyagun mutane, dukkanin wani sharri Allah zai tsare ka daga gare su bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Jama'a, da Allah kare a yi wasa da shi, a yi ƙoƙari a aikata shi. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan comment section namu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya kare mu daga dukkanin sharrin makiya, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.